Za ta zama tana bautatuwa ga ainihin wani Allah ko? Wannan shine inda muka taɓa. Yau za mu tashi a ta'alluqu bid duniya. To a gurguje kafin mu ci gaba da karatu, a duk lokacin da muka hangi wani abu da ya kamata mu ba 'yan uwanmu shawara, za mu yi amfani da wannan dama mu isar da ainihin shawarwari. Har kullum ina ƙara ja mana kunne kada mu zama wato ba ma iya yi wa 'yan uwanmu adalci ko da mun saba da su. Wannan ba kyakkyawan abu ba ne. Ana gane wannan? Mun san abin da ya taso. Mun daɗe a nan muna kuka, ina jin a wannan majalisi kuma shaida ne cewa bai kamata a ce gwamnatin da take ikirarin musulunci amma aikin hajji ya gagara ba. Haka ne ko? Mun yi wannan kuka ya fi a ƙirga. Bayan an sa kuɗin aikin hajji miliyan 8 da wani abu, sai muka ga an rage miliyan 700,000. Kuɗin aikin hajjin ya ragu, ya dawo ƙasa. Abin farin ciki ne ko kuwa abin baƙin ciki ne? Abin farin ciki ne. Kuma idan mutum ya yi ba daidai ba aka faɗa mai, in ya yi daidai mai kamata a yi masa addu'a a ƙarfafe shi. Wannan ya gwada cewa jiya da aka faɗa mai ba ƙiyayya ba ce. Muna gane wannan? Amma in ya zama na ba a kallon alkhairan mutum sai sharrinsa, wallahi wannan kuma ba musulunci ba ne. So ni dai abin da na ga an yi, na san cewa shugaban Hajj Commission wato Professor Abdallah Sala Pakistan yana ta kai komo ƙasar Saudiya don ganin ya sama wa 'yan Najeriya sauƙi. Kuma wannan shine zatonmu da shi a matsayinsa na malamin addini da ya san mahimmancin wannan ibada. Don haka ƙoƙarin da yake yi, muna roƙon Allah ya saka wa Pakistan da alkhairi, kuma Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka. Wannan abin da ya cimmawa ba zai iya cimma shi ba in ba da taimakon mataimakin shugaban ƙasa da kuma ma shugaban ƙasar. In ba su yadda ba, dole yadda aka ci aka dama haka za mu sha, ko ba haka ba? To amma alhamdulillah tunda an rage, da mataimakin shugaban ƙasan da shugaban ƙasan duka muna musu addu'a. Ragewa da mutane aka ce an dawo da aikin haji miliyan 7 da dubu ko 600 ne, muna roƙon Allah ya saka wa shugaban ƙasa da alkhairi, da duk wanda ya ba da gudunmuwa abin ya rage, muna mishi fatan alkhairi. Ko muna addu'a Allah ya ba su iko su ƙara sako da shi, gwargwadon sako da shi gwargwadon yadda mutane za su iya zuwa. Ana ganewa? Wannan aikin hajjin mu fa a wurin mu ibada ne. Duk wanda kaga bai je aikin hajji ba, wallahi dama ce bai samu ba. Don haka idan aikin hajji ya sako, al'umma za ta samu sauƙi. Muna murna da haka, muna ainihin farin ciki da haka. Jama'a muna gane wannan ko? Muna murna da haka, muna farin ciki da haka, musamman dokar da aka sa cewa ana so kowa ya gama biya kafin nan da azumi. Ba kowa ne yake da kuɗin ba. Ana gane wannan? So dai ala ayyi hal, wasu na fitowa wai suna cewa dala ce ta faɗi, shi yasa aikin hajjin ya sauƙi. To idan ma dala ce ta faɗi, Allah ya ƙara kada ta. Ko ba haka ba? Mu dai abin da zai sa talaka ya samu sauƙi muna maraba da shi. Kun san wani ya kira ni, wai malam, wato wannan wa'azin ko mutane suna so mu yi shi yadda suka ga dama ne? Wai malam, wa'azinka ba adalci. Na ce to ya haƙuri, yaushe ne za ku riƙa cewa a karya manoma? Na ce dama mun faɗi haka ne, mutum zai nemi lambarka ya kira ma ba sallama kirki ya fara ma faɗa, sai ka yi haƙuri. Shine abin nan, kar ka wa'arid anil jahili. Haka wannan jahilci ne, ba sallama kirki, ba gabatar da kanka kai wane ne. Malam, wa'azinka ba adalci, mu manoma ne, an karya mu, an cuce mu. A'a, to kai sai yanzu aka karya ka. Tun yaushe ake karya talaka? Tun yaushe talaka ke shan bakar azaba? Yana kasan nan ba a sai mudin shinkafa kusan 3,000 ba? Eh, ba a siya ba? Talaka ba wahala yake sha ba? Yanzu Allah ya kawo wa talaka sauƙi. Yanzu wai ai suna sayan taki, ku yi haƙuri, za a yi magana a sako da takin ku samu sauƙi. Amma mu abin da muke faɗa, duk abin da zai kawo wa talaka sauƙi, siyo abincin za a yi a ƙasar waje, noman shi za a yi, duk ma yadda za a yi a yi, amma talaka ya samu me? Mu shine manufanmu. Kuma ba yadda za a yi mu so abin da to so kake mu yi kira a rufe boda don ka sai da abinci da ka ga dama, haka kake so a yi? To wannan fa shine rashin adalcin da aka mai.
Ya za a ce an kyauta da aka shigo da abinci? So duka irin wannan ƙalubale muna kira ga al'ummanmu, na farko mu ji tsoron Allah. Wani bawan Allah ya kira ni, manomi ne, ce wallahi malam, ko da za mu sai da buhu naira 10,000 goma, wallahi za mu ci riba. Kaga wannan yana da adalci, ce ko 10,000 muka sai da buhu sai mun ci riba. Kawai san zuciya ne namu, mun saba cin ƙazamar riba. To bana abun bai zo mana yadda muke so ba. To muna roƙon Allah ta'ala ya sauƙaƙa wa talaka wahalar da ake sha a ƙasar nan ta abinci. Allah ya sauƙaƙa mana, Allah ya kawo mana sauƙi. Manoma, Allah ya kawo maku mafita. Allah ya ba gwamnati iko ta sauƙaƙa maku taki. Amma tabbas muna kira ga hukuma, in dai shigo da abinci zai ba talaka sauƙi, a shigo da shi. In noma shi zai ba talaka sauƙi, a noma shi. Amma talaka ya samu mai sauƙi. Allah ka zaunar da ƙasarmu lafiya. Halin da ake ciki na rashin daɗi, Allah ya kawo mana mafita. Allah ya kawo mana mafita. Kar ku daina addu'a. Allah ya zaunar da Najeriya lafiya. Allah ka zaunar da ƙasar nan lafiya. Allah ka abin da ya fi ƙarfinmu, Allah ta'ala ka samu fi ƙarfinsa. Allah ka hore mana abin da za mu ci. Allah ka iya mana. Kar ya zamanto mutum yana da mummunar zuciya ko yana da mummunan nufi. Allah ta'ala ya tsare mu. To abu na farko mun ji cewa bautar da zuciya ga wani Allah ko? Idan mutum ya zama ɗan duniya, zuciyar shi za ta zama wani Allah take mabiyayya ba Allah ba. Abu na biyu, at-ta'alluqu bid-dunya wal i'rad anil akhirah. At-ta'alluqu bid-dunya wal i'rad anil akhirah. Maƙalƙale wa duniya da kau da kai daga lahira. Muna ganewa? Maƙalƙale wa duniya da kau da kai daga lahira. Idan ka ɗora wa rayuwarka son jin daɗi, ka sa wa zuciyarka son sai ka ji daɗi, to za ka ga duk al'amarinka ya fita daga hanyar neman lahira ya koma hanyar neman duniya. Don haka kada ka yi mamakin wani ɗan kasuwa ko wani ɗan siyasa ko wani wanda kake ganin yana wadaƙa. Babu ko shakka idan ba taimako Allah ya kawo wa bawa ba, to zai koma duniya ce kawai gabansa. Muna gane wannan? Yanzu idan ba Najeriya ba, ina ne za a cirewa talaka subsidy? Yana siyan man fetur naira 87, a maida mai shi naira 1,000 da wani abu. Har yanzu man fetur 950 yake. Haka ne ko? 950, wani wurin ma da 70, wani wurin da 80. Ba haka ake sai da fetur ba? To tun da an cire subsidy, kuɗin da ake samu a fetur, me yasa kuma ake cin bashi? Ko a satin nan shugaban ƙasa ya ci bashi sau biyu, kuma manya-manyan bashi, ba a maganan biliyoyi, maganan tiriliyon ake yi. In dai saboda Allah ake yi, an cire subsidy, ko ba haka ba? Me ya janyo cin bashi? Me dalili? Wallahi bai wuce wannan magana ba, neman tara duniya. Neman me? Neman tara duniya. Ya za a yi in tara duniya? Ina ganin ne nake muku maganan abin nan, abin mamaki a ce an rantsar da ɗan shekara 92 shugaban ƙasa a keken guragu. Wani aiki sai Afirka. Ɗan shekara 92, don Allah me zai iya yi? To mu shugaban ƙasar namu 92 bai kai ba ne? Ai da ka duba za ga abin duk kusan ɗaya ne. Waɗannan masu shekaru zuciyarsa ta riga ta rataye ne da duniya. Shine at-ta'alluqu bid duniya. In ka saba da jin daɗi, at-taraf wal i'radu anil akhirah, mutum yayi watsi da lahira. War rasulu sallallahu alaihi wa sallam, haka ne ko? A kai sahibu tarafi yakunu qalbuhu muta'alliqan bil malazzati. Wanda yake dan wadaƙa, dan facaka, dan son jin daɗi, zuciyarsa ta rataya da ababen jin daɗin duniya. Muna ganewa? Ya za a yi in tara duniya? Harisan alaiha ghayatal hirsi, yana kwaɗayin duniyar mafi ƙololuwan kwaɗayi. Ya za a yi a samu kuɗi? Masifar da ke damunmu a yau, magana ce fa ake yanzu kowa ya za a yi kuɗi.
Jama'a, mun gane matsalar mu? A da akwai waɗanda ba su damu da sai sun yi kuɗi ba. Yanzu in ka taso iyayenmu da ka ga rayuwarsu, ka san babu tunanin sai na yi kuɗi a ciki. Magana ce ta damuna ta faɗi, in noma abinci, in ina da abin da zan ci, in zauna lafiya. Ba haka iyayenmu suke ba? Amma yau haka muke? Sai na yi gida irin na suwa ne, sai na yi mota irin ta suwa ne, sai na sai abu kaza irin na suwa ne, sai na yi abu kaza iri kaza. Wannan yana cikin abin da ya jefa mu a masifar da muke. Kowa sai ya yi mai, sai ya yi kuɗi. Jama'a, muna ganewa? Idan kowa ya sa zuciyarsa dole sai ya yi kuɗi, to yanzu za a fara neman kuɗin yaki halal, yaki me, yaki haram. Yanzu shugaban ƙasa da nake misali, idan ba sata kuɗin yake so ya yi ba, me na ciyo mana bashi? Idan kuɗin Najeriya naira biliyan 10 ne, kai mana budget iya biliyan 10. Ba buƙatar ka je wajen Turawa ka an so mana mai bashi. Amma tun da mutumin nan ya zo, ana bin mu bashi yanzu ya fi tiriliyan 150. Wannan ba masifa ba ce? Akwai fa 'ya'yanmu suna zuwa nan gaba, akwai jikokinmu suna zuwa nan gaba. Bai yiwuwa ku zo ku yi taro ku cire subsidy kuma ku ci gaba da amso bashi. Ga cire subsidy, ga kuma amso bashi, da wane 'yan ƙasa za su ji? Wai wannan kuɗin da kuke ɗebewa, me za ku yi da su? A yau fa duk gwamnan da zai koma APC, biliyan nawa ake bashi? Ato su suke dai faɗa tsakaninsu. Gwamnan da zai koma APC ga kuɗin da za a bashi. Wai ina ne na baro sai na ga an rubuta Tinubu 2027. Wato mutanen nan ba wai sauke amanar da ke kansu ya dame su ba fa, ya za a yi kawai su mulki. Yanzu a wasu jihohin Najeriya siyasa ta yi zafi, magana kawai ake ta 2027, ba amanar da mutane suka bamu na shekara 4 mu sauke ta ba ita ke magana ba. Mutum ya riga ya auna kawai ya za a ya wuce da mulki, alhali tsakaninsa da mala'ikan mutuwa akwai alkawari, bai sani ba. Ko ba haka ba? Mutum nawa ne ya zo mulki bai shekara 4 ba? Yar Aduwa ya shekara 4? Murtala ya shekara 4? Mutane nawa suka zo mulki ba su samu damar shekara 4 ba? Amma yau a wayi gari ba maganar da ake sai ta 2027. Maganar da ake kenan. Duk tsare-tsaren da ake a ƙasar nan, duk rigimar da kaga ana yi a jam'iyyar PDP, a zo sakatariya a yi doke-doke, magana ce fa ake ta me 2027. Allah kaɗai ya san wanda zai kai mai 2027. Allah kaɗai ya san wanda zai kai. Ba mai tabbas a cikin waɗannan mutanen, bare mutane tsofaffi masu shekaru amma suna rigima akan mulki. Kowa yana rigima akan yadda zai tara kuɗi, yadda zai tara wa 'ya'yansa kuɗi. Al'umma tana iya sauka daga layi saboda kuɗi. Ba kowane kuɗi bane abin sha'awa. Ana ganewa? Ba kowane kuɗi bane in ka gani a wajen wani zai baka sha'awa. So don haka a wayi gari zuciyar bawa ta ta'allaka ga malazzatu, kayan jin daɗi, ya zama harisan alaiha ghayatal hirsi, yana kwaɗayi wajen jin daɗi gaya matuƙa na kwaɗayin jin daɗi. Kama ƙala ta'ala, kamar yadda Allah ta'ala ya ce bal tu'thiruna al-hayata dunya. Allah ce ku dai ɗin nan kuna fifita rayuwar me? Rayuwar duniya. Kuna fifita rayuwar duniya. Wal akhiratu khairun wa abqa. Alhali lahira ita ce alheri, ita tafi alheri, kuma ita ce mai dawwama. Ana ganewa? Ka gina gidaje a Abuja guda kaza, gida nawa ka gina wa kanka a aljanna? Walaysa lil mar'i darun fil akhirati illa allati qabla al mauti yabniha. Mutum baya da wani gida a lahira sai wanda ya gina a nan kafin ya mutu. Fa in banaha bi khairin, in ya gina gidan da alheri, taba maskanuhu, zai ji daɗin zama. Wa in banaha bi sharrin fa, in ya gina da sharri, khaba mubniha, wanda yake ginin ya tabe.
A ce babu abin da ke gabanmu sai harkar duniya. Ya za a yi a samu duniya? Duniya dai, duniya dai, jin daɗi dai. Kai hatta yawan auren raki a yau, mafi yawan aure da suke mutuwa wallahi saboda harkar duniya ne. Mace ba ta iya zama yadda uwarta ta zauna gidan aure ta yi haƙuri, ta ci tuwo miyar kuka ta yi haƙuri. A'a, mace so take ta ji daɗi, ta miƙe ƙafa, ta yi wadaƙa. A gefe ɗaya kuma tana samun 'yan taratsi suna ziga ta cewa ba dole ki dafa wa mijinki abinci ba. Ko? Eh, wai ba dole ba ne mace ta dafa wa mijinta abinci. Wannan ba dole ba ne. Wani sabon karatu da ya zo kuma mata ke yaɗa shi. Eh, wannan kuma haka ne. Kuma ni ma ba dole ba ne in zauna da ke. Ko akwai dole? Ba dole. Yadda ba dole ba ne ki dafa min abinci, ni ma ba dole ba ne in zauna da ke. Ko Allah ya ce dole? Bai faɗa ba. To ni ina neman mata mai dafa abinci. Wallahi sai in fito duniya yanzu in yada. Ina cigiyar matar da ta yadda ta dafa abinci. Ni mutum ne mai cin abinci kuma mai son a dafa mai abinci. Don haka ina cigiyar mata mai dafa abinci. Ke kuma da baki dafa abinci, sauka lafiya. Yau ga shegantaka. Duk ba tsiya ba ce? Aure ba taimakon juna ake ba? Abincin in kin dafa ba tare za a ci ba? In baki dafa nawa ba, ba za ki dafa naki ba? Duk waɗanda suke wannan magana ba haka uwarta ta ba a gidan aure. Wato tana ganin uwarta wawuya ce, ita yanzu ta zo ta mai ta waye. Ai abin da ya sa uwarta ta daɗe gidan aure saboda wannan biyayyan ne. Ko ba haka ba? Biyayya ce ta sa ta daɗe gidan aure. Soyayya, kaga soyayya ba ta zaunar da mace gidan aure. Biyayya ke zaunar da mace a gidan aure. Amma yau an ziga mata so take ta ji daɗi, duk atamfan da ta bullo ya kamata ni ma in shiga yayi. Duk wanda yake biye ma yayi, ai mun karanta da ku, sai ya halaka. Duk abin da ake yayi ka ce sai ka yi. Da ka kalli auratayyanmu ƙarya, harkar duniya ake. Duk inda ka kalla ba abin da ke damuwar mu sai harkar duniya. Allah ya ba mu iko mu gyara. Allah ya ce bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya, kuna fifita wannan rayuwa ta duniya, wal akhiratu khairun wa abqa, lahira ita ce mafi alheri kuma ita ce mafi wanzuwa. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, Ibn al-Qayyim Allah ya ji kansa yake cewa idza zahadatil qulubu fi mawa'idid dunya, idan zuciya ta guji kyale-kyale ko ababen duniya, to qa'adat ala mawa'idil akhirah, za ta koma ta fuskanci al'amura na lahira. Ana ganewa? Duniya, zuciya idan ta guji duk wani kyale-kyalen duniya, duk wani jin daɗin duniya, gwaɓi ko roman duniya, za ta koma ta fuskanci roman lahira. Baina ahli tilka da'awa, a tsakanin waɗanda suke ainihin da'awar cewa Allah Allah ko sun yadda da Allah. Wa idza radiyat bi mawa'idid duniya, idan zuciya ta yadda da daɗin nan duniya, to fataha mawa'idul akhirah, daɗin lahira zai ƙwace mata. Mafi yawan waɗanda suka halaka duniya ta me? Ta halakar da su. Ka je ka duba. Kuma ko a nan duniya Allah yakan yi mana wa'azi. Mutum nawa ne zai je kashe wani da sunan fashi da makami, shi a kashe shi? Eh? Ba kwaɗayi ya kashe ba? Nawa aka yi? Ya je kashe wani, Allah bai ba shi sa'a ba, shi an kashe shi. Yanzu wannan rigimar da ake ta fulanin daji, duk da an san cewa akwai sakacin gwamnati a ciki, ai su ma fulanin ai ba su da kirki. Ban ce kabila Fulani duka ba fa, amma waɗannan fulanin da ke kama mutane ai ba mutanen kirki ba ne, ba mutanen ƙwarai ba ne. Haka iyayenku suka yi? Ku zo kuna kawo dalilai na banza, waɗanda kuke kamawa su suka cuce ku? Eh? Mutanen da fulanin suke kamawa, wanda ba su ji ba ba su gani ba, su ne waɗanda suka cuce su? Bai yiwuwa don kuna da matsala da gwamnati ko matsala da alƙalai ko matsala da masu gona ko wasu azzalumai, ku zo ku ɗauki bindiga kuna zaluntar mutane, ku hana ƙasa zaman lafiya. Wallahi da wannan nake jan kunnen fulanin ƙauye, fulanin daji, masu bindiga, masu kashe mutane, 'yan ta'adda. Wallahi idan ba ku tuba ba, ƙarshen ku ba zai kyau ba. Idan ba ku tuba ba, Ƙarshen ku ba zai kyau ba. Sai an kai ga fatawa wata rana a ba da fatawa cewa a ƙona dajin gaba ɗaya duk ku mutu. Za a kai lokacin a ce gaba ɗaya a kashe kowa, hakan barna ne don akwai wanda bai ji ba bai gani ba. Amma wancan hadisi na farkon Riyadu Salihina wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yakzu jaishunul ka'abata, wata runduna za ta kai wa ɗakin Ka'aba farmaki, fa yuksafu bi awwalihim wa akhirihim, sai Allah ta'ala ya kifar da na farkon su da na ƙarshen su. Aka ce ya Rasulullah, kaifa yuksafu bi awwalihim wa akhirihim, ya za a kifar da na farko da na ƙarshe? Wa fihim aswaquhum, akwai kasuwanni yan kasuwa, wa man laysa fihim, da ɗan ba ruwa na. Annabi ya ce tabbas haka za a yi, yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim, yadda na faɗa ɗin haka za a yi. Allah zai kifar da su gaba ɗaya. Idan an je lahira thumma yub'athuna ala niyyatihim, sai Allah ya tashi kowa akan niyyarsa. Don haka wannan ta'addancin da wannan fulanin daji suke yi, lokaci yayi da za su ji tsoron Allah, wallahi wallahi su bar shi. A ce kullum a kai muku man gyaɗa a ɓoye, a kai muku man fetur a ɓoye, a kai muku abinci a ɓoye, wannan rayuwa ina daɗi? Akwai daɗi a cikinta? A ce komi a ɓoye, ba kwa iya zuwa ku yi sallah tare da jama'a, ba kwa iya zuwa ku yi hulɗa tare da jama'a, kun ɗora kanku cikin fitina. Kullum yau kun kashe mutane a can, gobe kun farmaki wancan ƙauye, anya za ku zauna lafiya? To mu dai addu'a mu, Allahumma ahliki zalimina bi zalimina wa akhrijna min bayni aydihim salimina aminina ghanimina. Duk mutumin da yake tada hankali a ƙasar nan, Allah kai mana maganinsa. Allah kai mana maganinsa. Wannan abin da ake yi, kamar yadda na sha faɗa, fulanin da suke ta'addancin nan wallahi ko kaso 10% ba su kai ba na ƙabilar Fulani. Kuma ƙabilar Fulanin suna cutatuwa ba kaɗan ba. Sannan a wurare daban-daban su ma ana yin tashin hankali a ci mutuncinsu. Ana ganewa? Daga cikin abin da ke ƙara haifar da wannan fitina, ƙila jiya kun ga bidiyon wani Bafulatani tsakanin jihar Naija zuwa nan Abuja, ko Naija ne ko? Naija ne. Yanda wata ƙabila suka yi musu taron dangi, aka kashe na kashewa, aka sari na sarewa, aka jima wanda za a jima rauni, aka kwashe masu dukiya, kwashe kuɗi, shanu an faffasa musu ciki. Wato ni ina mamakin Najeriya. Wai Najeriya babu gwamnati ne? Gwamnati ba ta aiki ne? Kotu ba ta da amfani? Yanzu irin wannan idan ba a ɗauki mataki ba, mutum an kashe uwarshi, shanayensa an harbe su ko an faffasa musu ciki, an lalata masa dukiya, an ƙona masa ruga, sai ga cewa to tunda yanzu an bar shi ba komi, bari shi ma ya koma ya ɗauki bindiga ya haɗe da waɗancan. Har yanzu fa da ɗan saura wannan bala'in fulanin, duk da suka waye suka haɗa kai da 'yan Boko Haram, wannan magana kuma ba ita ake ba. Yanzu fa ba suna yi ba ne don su samu lada. Kasan shi ɗan Boko Haram a irin nashi jahilci, wai gani yake jihadi yake, lada yake samu, aljanna zai je. Ran da 'yan Boko Haram suka zo suka lallabo suka gamsar da fulani nan cewa ku zo mu yi jihadi za ku samu aljanna, to yanzu fitina za ta ƙaru ne fiye da da. Kuma tsakani ga Allah, duk yadda za ka je ka dawo, ka san sakacin gwamnati ne. Wannan shine ba tsoron Allah, ba tsoron Allah. Wasu sun mai da wannan zubar da jinin da ake sana'a. Duk mutumin da yake da hannu a cikin soja ko 'yan sanda ko wani jami'in tsaro ko wani basarake, duk wanda yake da hannu fa cikin kashe mutane, ya sani jinin mutane yake sha, kuma wallahi bai gama lafiya. Ana ganewa? Jinin mutane yake sha kuma ba zai gama lafiya ba. Amma tsakani ga Allah, Najeriya to dai na wancan yaran wai very unfortunate, abun bakin ciki ne yadda ba a ɗaukan mataki. Za a samu an yi laifi, ga waɗanda suka yi laifin amma ba a ɗau mataki ba. Sannan wannan ƙasar ce kaɗai mutum zai fito ya yi ƙarya babu wanda zai tuhume shi. Akwai wani ko Pasto Michael, wani pasto ne ya zauna Kaduna kamar yadda yake faɗa, wani matashin pasto wanda ina da bidiyon sa nan, ya tsaya gaban mabiyansa yana ƙarya.
Wai yana faɗan yadda musulmi ke kashe Kirista a Najeriya. Ina fata gwamnati ta samu lokaci a yi ƙidaya. Duk wanda ya san an taɓa wata rigima, tun daga rigimar da aka yi ta Kafancan da ta Zangon Kataf, ko ba haka ba, har zuwa yau, duk wanda ya san an taɓa kashe mai ɗan uwa ya zo ya kawo a rubuta a ƙirga suwa ake kashewa a Najeriya. Eh? Shi yasa na kawo wani tsohon bidiyo na ɗora musu abin da suka yi a Kuru. Gari ne guda fa a Filato, ba mutum ɗaya da ya fita da rai. A Kuru a Filato babu wanda ya kai waɗannan arnan, ba wanda ya kai su ta'addanci. Amma saboda ba su da kunya, wai sun je suna faɗa a ƙasar waje wai ana musu genocide. Su suke yin genocide ɗin, su ke yi. Amma da yake waɗanda suke namu ba su magana, ba a magana. In ba haka ba za ka zo sama da minti 15, ka je ka duba wannan video clip ɗin, sama da minti 15, wai yana Kaduna mutane suka tada rigima, wai mu ne muka tada rigima. Lokacin da aka yi rigimar shari'a, wallahi ranar Litinin duk mun fita sana'a, saboda ba mu da niyyar kashe kowa. Su suka fito zanga-zanga suka faɗa mana. Ai muna da bakin magana. Yauwa, kuma da wayanmu aka yi lokacin da aka yi faɗan Zangon Kataf, suwa suka faɗa ma wasu? Suwa suka ɗauki nauyin faɗan Zangon Kataf? Su Zamani Lokot da ire-irensu. Aka yi wa 'yan uwanmu, al'ummanmu kisan gilla, mummunan genocide aka yi a Zangon Kataf, kowa ya sani. Kuma aka kai su kotu, kotu ta same su da laifi. Inda an hukunta su da wani bai ƙara yi ba, amma da ba a hukunta su ba, rashin hukunci a Najeriya shi yake ƙara tabbatar da fitintunu. Mu abin da muke cewa, in aka kama musulmi ya yi kisan kai, kada a raga mashi, muna goyon bayan a kashe shi. Dama mu haka yake addininmu. Haka ma in aka kama Kirista ya yi kisan kai, kada a raga masa, a kashe shi. Idan aka yi haka za a zauna lafiya. Allah ya ce wa lakum fil qisasi hayatun ya ulil albabi. Allah ya ce idan kuna kisasi za ku rayu. Duk wanda ya ce ana wa Kirista genocide a Najeriya, shi ma ya san ƙarya yake yi. Dan ba zai iya kawo inda ake genocide ɗin ba. Amma ba ma inkarin a Najeriya ana kashe musulmi, a Najeriya ana kashe Kirista, kai ana ma kashe mara addini. Me ya janyo ake kashe mutane? Sakacin gwamnati da mai da rayukan jama'a abin neman kuɗi. Wannan ita ce matsala. Eh? Mai da rayukan jama'a abin neman kuɗi. Kwastam baya tsoron Allah, an ba shi kuɗi an shigo da makami. Tsakani ga Allah ba a yi. Immigration baya tsoron Allah, an shigo da bakin haure, an shigo da ƙwaya daga ƙasar waje. Ƙwaya an ba yara ƙwaya mai ƙarfi suna ta kisan kai, ba sa jin tausayi. Ba a yi. Eh? 'Yan sanda a cikin 100 ba ka samun na ƙwarai guda biyar. Kowa magana ce ta ya zai samu kuɗi. Masifanmu, wannan karatun da mala yake yi shine masifanmu. Kowa ya za a ya ji daɗi. Yanzu misali, ni na san akwai jin daɗin da ban cancance shi ba, saboda ba ni da wannan arzikin. Idan na ɗora wa kaina sai na yi jin daɗin da ya fi samu na, dole in sauka mai a layi. Jama'a muna ganewa? In dai za ka yi jin daɗi fiye da samunka, to sai ka fita a layi. A Najeriya ne za ka ga custom igiya ɗaya ko biyu yana gine-ginen gidajen sama. Ki aiwa ne ya yi kuɗi, ya aka yi kuɗin? Eh? Ta ina yi su? Ba bincike. Yanzu fa wai saboda lalacewa gwamnatin Najeriya, gwamnatin da aka zaɓa da sunan Muslim Muslim, wai su ne suka tafi ƙasar Ingila wajen karɓo Ekweremadu, tsohon mataimakin shugaban majalisa, wanda aka kama shi da sassan jikin ɗan adam. Duk wanda aka kama da sassan jikin ɗan adam ya nuna maka abin tuhuma ne shi da kisan kai. Kenan akwai wanda ya kashe ya samu mai sassan jiki, ko ya sa aka kashe, ko kuma ya goyi bayan mai kisa. Da yake can ƙasar akwai doka, sun kama shi sun kulle. Yanzu Najeriya ta tura delegation mai ƙarfi a karɓo mutumin na a da shi Najeriya, mai cin naman mutane.
Wanda aka yi tuhuma, wanda aka kama da sassan jikin mutane, don girman Allah akwai adalci? Yanzu Najeriya nawa za a kashe a kuɗin Najeriya a biya lauyoyi, a biya alkalai, a shiga a fita, a kashe kuɗin jirgi, a fito da wannan mutum? Nawa za a kashe? Mutum nawa yake kwance bai da lafiya yana buƙatar wannan kuɗin? Jama'a, muna gane wannan? Babu ko shakka mu a matsayinmu na 'yan ƙasar nan, 'yan Najeriya, wallahi muna alawadarai da gwamnatin Najeriya in dai ta karɓo wannan mutum. Muna alawadarai da ku wallahi. Ai ba abun kirki yayi ba. Eh, nagari na kowa, mugu fa sai mai shi. Na ji daɗin bidiyon da na gani ɗazu na wata mata inyamura ce, ta ce mu gaya kanmu gaskiya, duk wani prison a Najeriya akan sai da ƙwaya, cases na ƙwaya da fashi da makami, inyamurai suka cika shi. Haka ta faɗa. Duk wani prison a Indonesia in ka je ka ga 'yan Najeriya, inyamurai suka cika. Kaga kenan ta yadda mutanenta ba sa yin kirki, don a ƙasar babu wanda ya kai su son sai sun yi kuɗi ta kowace hanya. Ko ba haka ba? Koya za a yi mutum za a kashe ɗaya ne, fashi da makami wane ne, ƙwaya za a sayar a dai kuɗi. Wallahi duk wanda ya ɗora zuciyar shi son sai ya ji daɗi, to lalle in ma ya ji daɗin duniya, to lahira bai jin daɗi. Wannan shine karatu. Abu na uku, in shigalul qalbi bi tahqiqi sa'ada, zuciya ta shagaltu da sai ta tabbatar wa kanta jin daɗi. To kaji, inna hadafan nasi ko min alhirsi alal malazat, kwaɗayin mutane akan kwaɗayin abin duniya, manufan mutane akan kwaɗayin abin duniya, wa anwa'u tarafi, da samun wadaƙa iri-iri, huwa ta haƙiƙu sa'ada, son su sama kansu mai jin daɗi. Ko wasu mutane suna ganin in sun tara kuɗi wahalarsu ta wuce. Tunanin wasu mutane, daga zaran na samu kuɗi matsala ta wuce. Malam, daga ran da ka samu kuɗi, daga ran nan ka shiga matsala. Na ji ba ku gane ba. Daga ran da ka tara kuɗi, daga ran nan ka shiga matsala. Domin kana yin kuɗi, to kai ma ka zama kuɗi. Wani yana harin ya kama ka, ka kawo kuɗi. Haka ne? Wani yana shirin ya ma fashi ya samu kuɗi. Wani yana shirin ya ma sata ya samu kuɗi. Wannan zai sa dole ka nemi yadda za a yi ka tsare kanka kuma ka tsare mai kuɗinka. Ko ba haka ba? Ka tsare kanka, ka tsare kuɗinka. Wannan kuɗin da muke gani, kuɗi kuɗi, ba fa duk kuɗi ba ne ke kawo kwanciya hankali. Ba dukkan kuɗi ke kawo kwanciyar hankali ba. Amma manufan mutane su tara kuɗi su samu yadda suke so, wai ko hankalinsu ya kwanta. Wal qalbu idza lam yastati an yujada tilka sa'ada, idan zuciya ta gama iya yadda za ta yi bata iya samar da kwanciya hankali da jin daɗi ba, baqiya qaliqan, sai zuciya ta zauna cikin damuwa, muttariban, cikin rudani, hatta ya hasula alama yurid, har sai ka samu abin da kake so. Eh, mutum ya yi gwamna shekara 8 ya koma ana rigima da shi akan kujerar mai kujerar sanata, babu wanda ya iya sai shi. Kuma haka zai yi ta yi wahala ya dai samu. Eh, mutum ya sauka a gwamna amma yana bin shugaban ƙasa kamar bindi, a samu wani ɗan mukami a makala mai, kada ya zauna a gida haka nan, saboda ya saba jin daɗi. Idan jin daɗin ya yanke akwai matsala. Eh, ya saba jin daɗi. Allah ka gyara zuciyarmu. Wasa'adatu bi hadhihi al-ashiya'i wahamun wa sirabun. Jin daɗi da waɗannan al'amura da ake zaton za su kawo jin daɗi, samun kuɗi, samun mulki, ba su ne ake zato ba, wahamun ne, zato ne kawai. Wa sirabun, ƙawalwalniya ne. Ya san sirab? Eh, ƙawalwalniya gida. Ba kana ganin wani abu akan titi kamar ruwa ba, wanda Allah ya ce hatta idza ja'ahu lam yajidhu shay'an Haka ne? Fa wajadallaha indahu fa wafahu me? Haka ne aya ko? Yawwa. Ai shi ake ce maka walwalniya. A nesa me kake hangowa? Kamar ruwa ne a wurin. Sai ka zo sai ka ga me? Sai ka sake hango shi can gaba. In ka ci gaba ka za ka yi tafiya. An lura? To wallahi duk abin da kake zato a wannan duniya wahamun ne wa sirabun. Zato ne kawai da wannan kawalwalniya din. Yanzu ba nan ga mu zaune ba. Wani yana ganin in ya samu biliyan 1, eh, matsalar shi ta me? Ta wuce. Daga ran da ya samu biliyan 1, to daga ran na kila karatu da yake zuwa ya gagare, sallar da yake za ta gagare. Yanzu hankalin shi ya koma ya za a yi ya tsara biliyan 1 nan ka ta kubci. Wahala ta farko kenan. Ya za a yi ta zama biliyan 2? Wahala ta biyu kenan. Ya za haka zai ta yi. Zato ne muke yi cewa in mun samu kuɗi matsalar mu ta wuce. Wannan zato ne tabbas. Kuma gwargwadon samun kuɗinka gwargwadon matsalarka. Eh, ita ma matarka tana nan tana kallon ka, tunda dai in ka ɓoye ma wani ba ka ɓoye mata. Ta san ka samu kuɗi, ta fara an tayo maka bala'ai iri-iri. Ni yanzu a tamfa ta 100,000 sai ka ce almajira, a ni ka nema mun, ai tunda Allah ya hore, ai Allah ya ce yawa wa amma bi ni'mati rabbika fa hadith. Wai mace tana kawo maka aya, don haka ka sai mata a tamfa mai tsada, duk bata taba kawo wannan aya ba sai da ta kai kuɗi. An lura? Yau ta bullo da wannan, ‘ya'yanka su kama facaka. Shi yasa wani yana sauka a gwamna ko sanata ko wani mukamin gwamnati, ba za a daɗe ba za a ga ya kama saide-saide. Kuɗi sun me? Sun ƙare. Jin daɗi kuma an me? An saba. An saba da jin daɗi kuma kuɗi sun ƙare, damar ta ƙare. Eh, shikenan. Allah shi gyara zuciyarmu. Don haka nan a wayi gari zuciya ta zama muttariban, wannan duk mun karanta ko? Yace wahamin wa sirabun la yatahaqqaq, abu ne wanda yake wahami ne da kuma kawai kawalwalniya, ba tabbataccen abu ba ne. Fala yazalu al-insanu yarkudu wara'aha, mutum ba zai gushe ba yana gudu a bayan kawalwalniya, a bayan wannan hasken, ya je wajen ya ga hasken ya ƙara gaba ko haka duniya take. A lokacin da ka falfala da gudu wajen neman kuɗi, kana samun kuɗin, waɗannan su za ka hango, su za ka hau ka hango manya. An gane magana? Kuɗin da ka samu su ne matakalarka da za ka hau kansu ka hango manya. A lokacin za ka hango duniya, to ashe ga yadda ake neman duniya, ashe da can wahala nake. Ana ganewa? A waye gari kana canja abokai, kana canja makwabta, kana canja komai, kana ƙara sama. Ƙila kuma kana ma rabuwa da Allah, kana rabuwa da annabi, kana tafiya. Eh. So don haka mutum ba zai gushe ba yana gudu bayan neman duniya. Wala yastati'u an yuhaqqiqa sa'ada, amma baya iya sama wa kanshi jin daɗi, baya iya sama kanshi sa'ada. Kamar yadda aka samu hadisi na Zaid ibn Thabit, Allah ya ƙara masa yadda, daga annabi sallallahu alaihi wa sallama, annabi yake cewa man kanati duniya hammahu, duk wanda baya da buri sai tara duniya, farraqa Allahu alaihi amrahu, Allah zai tarwatsa lamarinsa. Muna gane wannan magana? Duk mutumin da bai da buri sai duniya ita ce burinsa, to ko Allah zai tarwatsa lamarinsa, Allah zai watsa lamarinsa. A wayi gari kullum ina ne ake harkar duniya? Wannan karatun da kaga muna zuwa ko, to dai bayan taimakon Allah, to Allah ya saba mu da kuɗi. Eh, da kuɗi gare mu na a zo a gani, malam karatun da wuya mu je shi. Ban ce masu kuɗi ba su zuwa karatu ba, amma sai nadir, sai daidai. Yanzu da zan kira sunan wasu mutane a tambaye ka ce a wani masallaci kasan suna juma'a, wasu masu kuɗi a ƙasan nan, sai ka ga abu ya koma tambaya, an kasa samun amsa. Saboda yau suna Australia, gobe suna Ingila, jibi suna Dubai, suna nan suna walagigi kuɗi.
Ai kana tara su suna ƙara wahalar da kai, kana samun su suna wahalar da kai. A zo kamfanin taliya ka zuba jari na shinkafa, can ka zuba na fulawa, ka zuba na biskit, ka zuba wannan ya zo ka zuba, haka za ka yi ta zubawa har da za ku haɗu da mala'ika. Ana ganewa? Haka abin yake. Mu ma nan dan bamu da shi ne. Da wannan awa ɗayan da muke na karatu, da awa ɗaya ce ta yin mitin akan kuɗi. To yanzu ina kuɗin mu ya tsaya? To yanzu kuɗin mu ya tsaya wuri kaza, to ya za a su fito? Shine mitin ɗinmu ne, ajandan mu kenan. Duk mutumin da ya zama duniya ita ce babbar hamminsa, abin da ke gabansa, farraqa Allahu alaihi amra, sai Allah ya tarwatsa lamarinsa. Wa ja'ala faqarahu baina ainihi, Allah ya sanya masa talauci a idanunsa. Allah ya sa talauci tsakanin idanunsa. Me ake nufi? Duk abin da Allah ya mai baya gani. Eh? A da, in na ce da ba can nesa ba, za a ga dattijo riga ɗaya gare shi da ita yake juma da ita yake idi, kuma hankalinsa kwanci. Amma yanzu mutum yana da malin malin kawai sun kai set 50, amma yana cewa kai ana shan wahala, ana shan wahala. Ya je wajen mai shayi a fasa mai kwayaye, kai ana shan wahala. Kullum da wuya ka ji mutum ya ce alhamdulillah. Idan mutum Allah ya sanya mashi talauci tsakanin idanunsa, baya ganin abin da Allah ya bashi, abin da Allah bai bashi ba shi yake kallo. An fahimci magana? Duk wanda Allah ta'ala ya tarwatsa lamarinsa, ya sanya masa talauci tsakanin idanunsa, idon sai ya makance daga ganin abin da Allah ya bashi. Mu ɗauka ba ka da ko sisi. Yanzu akwai wanda yake asibiti, numfashin da yake yi duk minti ɗaya nawa ake biya, awa ɗaya nawa ake biya? Oxygen kuke jago? Kai an sa ma oxygen? An sa maka? A'a. Akwai wanda idonsa baya gani. Akwai wanda na sani idan ana siyan ido naira biliyan kaza zai siya, amma yanzu haka bai gani, kuma yana da abin sayan. Babu inda bai je ba, Allah ya karɓi ganin, kuma ba wanda ya sai damai da ganin sai wa? Kai Allah ya bar maka naka. Wani ba koda, wani ba kaza, duk ba haka ake fama ba. Kai ko Allah ya ma komi. Amma duk da haka maimakon ka cewa Allah ka gode, ka kalli abin da kake da shi, kai kila bayan wayancan abubuwan da Allah ya maka ma kana da ɗan wani arziki ko da kaɗan ne, ko ba haka ba? Kana ci kana sha kana ɗan shagonka, sai kullum mutum ya riƙa cewa kai duniyan nan kaza kaza, wallahi ana kaza, kullum magana dai kenan. To kaji, walam ya'tihi min ad-dunya illa ma kutiba lahu, kuma duk yadda ka haukace akan duniya ba za ka samu duniya ba sai abin da Allah ya tsara maka. Wa man kanat al-akhiratu ko niyyatahu, wanda niyyarsa lahira ya sa gaba, jama'a Allahu lahu amrahu, sai Allah ya tattara masa lamarinsa, Allah ya sanya mashi natsuwa, wa ja'ala ghinahu fi qalbihi, Allah ya sanya wadata a zuciyarsa, wa atathu dunya wa hiya raghima, duniya ta zo mai tana durƙushe a tilasce, ya ƙita ta zo mai, ya ƙita ta zo. Amma ina, Allah ya gyara zuciyarmu. Wa Ibn al-Qayyim yuhaddithu an shaykhihi Ibn Taymiyyah. Wallahi yana da kyau kowa ya ji irin wannan kissa. Ibn al-Qayyim yana magana ko yana bayani akan malaminsa Ibn Taymiyyah, alladhi kana muttahidan, wanda aka danne shi, aka zalunce shi, mu'azzaban, ake masa azaba, masjunan, aka sanya shi a sijin. Menene ake cewa kurkuku? Eh? Yawwa, ka daina kaza kar a saka a kurkuku. To malam, aka je kurkuku a banza. Mutum nawa je kurkuku a banza? Wani ya saci kaji, wani ya saci kuɗin ƙasa. Kai Allah ya ma arziki ka je kurkuku don kare addinin Allah ko kare sunna, ba sai godiya ga Allah ba? Ai sai ka gode wa Allah ko kan tauhidi. Eh? Ai sai ka gode wa Allah. Ibn Taymiyyah Wanda wato ya kasance an matse shi, ana azabtar da shi, an sa shi a cikin bursuna. Kada ukhidhat minhu awraqahu wa aqlamahu wa mahbaratahu. A cikin bursunan ma an karɓe mashi takaddu, an karɓe mashi tawada, an karɓe mashi alƙalamin da yake rubutu. A cikin bursunan fa yana ta rubuta littafan musulunci. Shi sai ya ɗauka ma kaman ya shiga, me ake cewa? Wata kalwa ya shiga yana rubuce-rubucen littafai. Sai aka ga a haka ma ba za a bar shi ba, bari a karɓe alƙalamin da tawadan da littafin, a bar shi kawai haka wai da bakin cikin duniya. Mumini wala ba da ka iya da shi, ko a zuciya sai ya ce subhanallah, kuma Allah ya bashi natsuwa. Ka rasa ya aka yi, kai ka rasa natsuwa, shi kuma yana cikin natsuwa. Aka zalunci Ibnu Taymiyya, wa muni amin al-ittisali bil alam al-khariji, aka hana shi alaka da na waje, baya ganin kowa, kowa baya ganin sa. An lura, baya ganin kowa, kowa baya ganin sa. Muni an hana shi. Indama kana masjunan fi Dimashq, a lokacin da aka rufe shi a Dimashq, babban birnin Siriya kenan. Yaqulu anhu, Ibn al-Qayyim yake faɗi game da shi, yace wa alima Allah, Ibn al-Qayyim yace Allah ya sani, ma ra'aitu ahadan atyaba aishan minhu qat, ban taba ganin wanda ke jin daɗin rayuwa ba irin Ibn Taymiyyah a cikin bursuna. A bursuna yake amma ya fi kowa jin daɗin rayuwa. Ka san jin daɗin rayuwa a zuciya yake. Idan zuciyar bawa tana cikin jin daɗi, bawa yana cikin me? Jin daɗi. Idan zuciyar bawa tana cikin kunci, to bawa yana cikin me? Yana cikin kunci. Ya ce ban taɓa ganin wanda ya zama aqyaba aishan minhu qattu, ban taɓa gani ba. Ma'a ma kana fihi min diqil aish, duk da abin da yake ciki na kuncin rayuwa, wa khilafur rafahiyya wan na'im, da rashin walwala da samun ni'ima. Bal duk da haka ka ce kishiyar walwala da kishiyar samun ni'ima aka tsoma shi. Wa ma'a ma kana fihi min alhabsi, duk da abin da yake ciki na ɗauri, wata hadidi da ainihin tsoratarwa, wal irhaqi da wahalarwa, wa huwa ma'a zalika min atyabin nasi aishan. A haka ya fi mutane jin daɗin rayuwa, hankalinsa kwance. Na waje ne zai je cikin prison ya kai wa Ibn Taymiyya kukansa, Ibn Taymiyya ya bashi mafita, ya gaya mai yadda za a yi, saboda hankalinsa mai a kwance, hankalinsa a kwance. Wa ashrahuhum sadaran, kaidi ya fi kowa wankakkiyar zuciya. Wa aqwahum qalban, ya fi sauran mutane ƙarfin zuciya. Wa asarruhum nafsan, ko haka ne? Eh, ya fi su samun sararawa ko walwalar zuciya. Eh, taluhu nadaratan na'imi ala wajhihi, alama shine nadara, ɗigo ko alama ta jin daɗi tana bayyana a fuskarsa. Yanzu mutum ya kulle ka, maimakon ya duba fuskar ka ya ga damuwa, sai ya ga baka ma san yana yi ba. To haka Ibnu Taymiyya ya zauna. Wa kunna idza ishtadda bina al-khawf, mun kasance idan tsoro ya mana yawa, wa sa'at min nadhunun, muka muna na zato akan al'amura, anya Allah zai taimake mu kuwa, anya kaza, wa daqat bina al-ardu, ƙasa ta yi mana kunci, atainahu, muna cikin prison din mu ma sai mu je wajen Ibnu Taymiyya, shine atainahu, sai mu je wurin sa. Fama huwa illa narahu wa nasma'a kalamahu, muna samun ganin sa, muka ji maganarsa, fa yadhhabu dhalika kullihi, sai wannan maganar gaba ɗaya ta tafi. Eh, ai dan adam azzalumi ne mala. Kaga zaluncin mutum? Wallahi lokacin da muka je Ghana, an je da mu wuraren tarihi, babu inda yake tada man hankali irin wurin da ake aje bayi kafin a hau da su teku a tafi da su. Wani wuri ne a gidan ƙasa, ba matakala ba ce, kawai gangara za ku yi suluf haka can ƙasa. Abinda suke ajewa a wannan ɗakin da bai wuce 15 by 15 ba faɗinsa, suna aje mutum sama da mutum 300.
Sama da mutum 300 a ciki, kuma za a iya aje su wata 6 ko wata 3 har lokacin da jirgin ruwa zai zo. Windan shi gaba ɗaya bai fi haka ba. Duk wanda yake jin bayan gida a nan zai yi si ta dama bayan gidan har ya gaji ya watsi. Idan jirgi ya zo sai a loda su sai a tafi. Akwai wata ƙofa abinda aka rubuta mata door of no return. Door of no return. Ƙofar da in ka shiga ba dawowa, ka tafi kenan. Ga inda suka aje inda za a bi da maza, inda za a bi da mata ta underground, ta nan za a bi da mata a wuce da su a sasu a jirgi. Nasu ne ke da ɗan sauƙi-sauƙi don suna da ɗan wurin shan iska. Idan mutum ya yi laifi akwai wani isolation da ake yi na prison. Mutum zai tsaya a tsaye amma ba cikakken tsayuwa ba, kuma ba zai iya kwanciya ba, babu window a wurin nan. Wallahi wannan gurin ban iya yin sakan 20 a ciki ba, domin na ganin fashi na zai ɗauke. Saboda bala'in gurin, har yanzu wurin yana nan yadda turawan suka bashi. Wa'innan mutane ba ƙananan azzalumai ba ne. Ba ƙananan azzalumai ba ne. Abubuwa ga sunan hada wurin da suka ware don yi wa mace wanka idan suna so su yi lalata da ita, sai a ɗauko ta wai ga inda za a wanke dattinta sai a kai ta. Ka duba zalunci. Kama ya ƙulun sun nuna mana wani abu wanda matar Obama ta kawo, ta nan aka bi da uwayenta aka wuce. Matar Obama, tsohon shugaban ƙasa Amerika. Kamar wanda suke wurin da suke faɗa irin kukan da ta yi a wurin, ganin wannan gurin, in baka taɓa ganin azaba da bala'i ba, kawai ka je ka ga wannan gurin a gane yake. Ka ga wurin. Eh, yana nan a haka, ai ya zama wurin tarihi da suke ɗan karɓar kuɗi ana yin ainihin tarihi. Wannan yana cikin abubuwan da na gani a rayuwata suka tada min da hankali. Duk da ba a yi yanzu, ni dai in za a ji shawara ta a ɓatar da wannan abin ma, don ganin wannan abin kaɗai ya ishe ka azaba. Ba wai mutum ake wa azabar ba, a'a, asaru ne kawai, wurare ne na wanda aka yi ma wasu azaba a baya, kawai ka ga wurin ya ishe ka ganin bala'i. Ko dabba aka yi wa haka, Allah ba zai bari ba. Dabba ba mutum ba. Wannan abin shi yasa dama aka ce qul siru fil ardi, don wani abin sai kun yawo a bayan ƙasa. Ana gama kallon wannan abin gaba ɗaya duniyar na ji ta ishe ni, abubuwa sun mun kunci, na koma gefe na zauna na ce kawai ku je ku ci gaba, a dai gama, in kun gama ku zo kawai mu tafi gida. Saboda abin ba ya da daɗin gani. Abubuwa iri-iri na zalunci da cin mutuncin ɗan adam. Wai waɗanda suka yi haka, wai yau su suke magana akan yancin wa? Yancin ɗan adam. Ka duba ka gani, banda an ci tafiya da mutum kafin a kawo shi wannan gurin, kuma ga shi ga ruwan teku.
Kakacin da suke sawa mutane a wuya.
Masifar duk wa'annan abubuwan suna nan. Ni inda ma suka kai mu ya ƙara man imani shine wani mai suke cewa wurin irin kaman daji a kai ko ɗan ko park ko menene, wani wuri dai da yake da wani daji ne da suka ɗan bari haka dan a riƙa zuwa ana kalle-kallen abubuwa. To a wannan wuri akwai wani abu da suka yi, suka saka igiya haka. Da dai ina da hotunan, igiya ce wanda in ka hau kai baka hango ƙasa, sai dai ka hango bishiyoyi kana ganin samansu. Ta kai za ka bi ka wuce. In dai ka ji labarin siraɗi da Allah ya faɗa, baka taɓa ganin siraɗi ba, to wannan wani hoton siraɗi ne. Duk da shi wannan yana da faɗin ma da za ka taka, amma kai da ka hau wannan gurin ka san in ka ƙetare to Allah ne ko za ka ƙetare. To wannan ma shine abin da zai ƙara mutum tsoron Allah. Abubuwa ga sunan duka wannan an yi ne akan zalunci, akan neman mai duniya. Bai wuce ba. Yanzu duk abin nan da aka yi ranar lahira akwai hisabi a kai. Ya ƙare a nan duniya, eh, akwai lahira. Allah ya gyara zuciyarmu. Haka aka sanya yanzu wanda suka sha wannan wuyar akan addini suka sha ko a banza? Kusan a banza ne. Gara Ibnu Taymiyya da ya shiga prison akan me ya shiga? Akan addini. Kun gane me nake son kawo?
Wuyar da wani zai sha akan duniya, kai kila ma ka sha taka akan addini, ka gode wa Allah. Ta ina wahalar taka ta zo ta kan addini? To zaka duba Ibnu Taymiyya, alƙalamin da zai yi rubutu an hana shi, tawadar da zai rubutu an hana shi, fefa wannan da zai rubutu an hana masa. Kawai so ake ya zauna cikin kunci, haka kawai ake buƙata. To kaji, idan al'amari ya mana wahala muka munana wa Allah zato, al'amura suka yi tsanani, sai mu je wajensa muna sauraron magana sa. Ya ce wato ko fama huwa illa narahu wa nasma'u kalamahu, muna ganin Ibnu Taymiyya, muka ji zancen Ibnu Taymiyya, fa yadhhabu zalika kullihi, sai wannan bakin cikin duk ya tafi. Wa yanqalibun shirahan, haka ne ko? Wa yanqalibun inshirahan wa quwwatan, sai a wayi gari zuciyanmu ta warware, ƙarfinmu, haka ne ko? Mu samu ƙarfin imani da yaƙini wa tsumanina, mu ainihin samu natsuwa. Fa subhana man ashhada ibadahu, haka ne ko? Jannatahu qabla liqa'ihi, tsarki ya tabbata ga Allah wanda ya nuna wa bayinsa aljanna kafin su gan shi. Eh, wancan mutumin da ya je wa'azi na cikin suratu Yasin, wanda aka kashe shi, a lokacin da ake daba mashi wuka ana sara mai takobi, sai Allah ya nuna masa aljanna da abin da ke cikin aljanna. Qala ya laita qaumi ya alamuna bima ghafara li rabbi waja'alani min al-mukramin. Su a ganin su suna azabtar da shi, shi kuma yana ganin abin da yake gani. Shi yasa wanda ya zama na Allah yake kallon abin da ke wurin Allah, baya ganin wani abin da ke gurinku na duniya bai burge shi. Abin da yasa ka ga muwa mun damu da 'yan duniyan nan fa, muwa fa 'yan duniyan ne kalilan, ko ba haka ba? Yawwa, amma in ban da haka ba ma ruwanka da su. Mutum kashe shi ake yi, cewa yake ya laita qaumi ya alamu bima ghafara li rabbi wa ja'alani min al-mukramin. Tun a duniya ya ga abin da Allah zai bashi, ya gani, shi yasa ya watsi da duniya ya kama mai lahira. Hadithin da annabi ya ce a aljanna ya ga wani gida mai ɗauka hankali, annabi ya je zai shiga gidan, sai ga wata mace tana alwala, sai ya dawo ya tambaya gidan waye, aka ce gidan wani matashi ne. Wani matashi ne? Wani matashin Qurayshawa. Annabi ya matsa, mala'ika Jibril ya ce gidan Umar ɗan Khattabi ne. Yanzu wanda ya san ya samu irin wannan gida a aljanna, me za ka zo da shi na ƙyale-ƙyalen duniya ka ruɗe shi? Shi fa abu ɗaya yake jira ya rabu da wahala, shine radda zai mutu. Radda zai mutu. Fa subhana man ashhada ibadahu jannatahu qabla liqa'ihi wa fataha lahum abwabaha fi daril amali. Allah ya buɗe musu ƙofofin aljanna a gidan aiki. Yanzu Ibnul Qayyim ne fa yake ba mu labarin yadda Ibnu Taymiyya ya samu natsuwa a prison. Kun gane magana sosai? Bi ma'ana idan lahira ce gabanka, duniya da wahalhalunta sai ya zama baya ma gabanka, lahira kawai kake kallo. Ai babu wahalalle irin ɗan duniya. Ba wahalalle irin ɗan duniya. Duk mutumin da ya mai da duniya uwar shi, ai ko za ta yi wasan kura da shi. Ai ba gashi muna gani ba ko? Ai gashi ana gani. Kai kana ganin waɗannan mutanen sun fi ka jin daɗi, wallahi wani sai ya sha ƙwaya ya bacci saboda rigimar da ke kansa, rigima iri-iri, neman mulki, neman matsayi, neman kaza, neman kaza. To kaji, so da haka yake cewa fa'atahum min rauhiha ko wa nasimiha, ya zo musu rauhunta, ƙamshinta, wato da sha'awarta da ƙamshinta, haka ne ko? Wa ɗibiha, da dai ƙamshinta, duk dai ƙamshi ne, fulawarta ko furanta ko ƙamshinta. Mastafraga qiwahum ko li talabiha, wanda ya ainihin karkatar da ƙarfinsu zuwa ga neman lahira, wal musabaqatu ilaiha, da yin gaggawa zuwa ga neman lahira. Wa kana ba'duhum yaqulu, Wasu ma daga cikin wa'ancan malaman suna cewa law alimal muluku wa abana al muluk ma nahnu fihi ko lajaladuna alaihi bisuyufi. Da sarakuna sun san abin da muke ciki, da 'ya'yan sarakuna sun san abin da muke ciki na jin daɗi, da sun yi faɗa da mu akai, da sai sun yi faɗa da mu, da sai sun yaƙe mu. To amma sun sani? A'a, gani suke wa muna shan wahala, abin da suke zato. Ina ga za mu ɗan iya ƙara ko? Attarafu ya jurru alal qalbi adwa ukhra. Me yake cewa? Wadaƙa yana janyo wa zuciya wasu ciwuwuka daban, kalkibiri, kamar girman kai, wata bahi, da jiji da kai kenan ko alfahari, wata fakhur, da yi wa juna alfahari, wal ujubu, da jiji da kai, wa yanfi anhu at-tawadu'a. Shi wannan jin daɗin duniya yana cire wa mutum tawalu'u. Idan mutum ya zama ɗan facaka, sai kaga ko tawalu'u bai da shi. Mu ne kaza, mu muka yi kaza, haka dai. Walinil janib, da ainihin laushin zuciya, sai ya zama duk baya da shi, baya da tawalu'u, baya da laushin zuciya. To ina ga wannan gaba sai mu tsaya kanta dan tana da tsawo. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.